Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da war haka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba ka maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji fassarar da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya yi wa malami. Za kuma ku ji yadda shugaba Abubakar Adamu Rano ya samu kyakkyawar shaida daga ayyukan da ya gudanar a gidan rediyon Kano a shekara ta 2024 miladiya. Za ku ji halayen da manajan daraktan ya ce ya fi soyuwa da su da kuma waɗanda ya ce har kuka suke sanya shi a zamansa na wannan gida.
Me na tsana a aiki shine munafunci. Ba na son cin dunduniya a rayuwata.
Muna nan tafa da rahoton sirrin maganin mutuwa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa da cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Muna gabatar muku da kamfanin Magazman, waɗanda suka yi fice wajen sayar da motocin tirela, DAB, Volvo, Ford, Ho, Sino, fuel tanker, gas tanker da kuma body na kowace irin tirela. A ɓangaren motocin masu aikin construction kuwa, suna sayar da bulldozer, excavators, grader, loaders, cranes, palace da water tanker, motocin ɗaukar ruwa da dukkanin nau'in motocin ɗiban ƙasa ko yashi, wato tippers. Ina kamfanoni da hukumomi da waɗanda suke haɗa manyan motoci tirela na ɗaukar kaya. Haka suna sayar da iyakai ko kuma iya body, sayan ɗaiɗai ko sari. Ku garzo kamfanin Magatman domin ku gwangwaje da motoci masu ƙarko da aminci. Kamfanin Magatman kamfani ɗaya tilo da ya shahara wajen kawo irin waɗannan nau'in motoci wanda babu je ka dawo bisa garanti na ingancin motocinsu. Haka suna sayar da spare part na nau'in waɗannan motoci masu kyau da kuma inganci. Magatman Motors suna da sababbi gadagal a leda, akwai kuma tuwaris, duka kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Magatman suna nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na CD, hannun tohowa daga ɗorawan na Abba kan titin Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe su akan 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241. Muna maraba da ku.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum Baraya Mami ya yi labulan shirin da rahoton mu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji fassarar da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yayi wa malami. Malam Ɗayyabu, ya wannan fassara take?
Domin tantance tsakanin mai karatu da kuma malami, idan muka yi lura za mu samu wannan amsar a bayanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa, ya kai mai ɗauke da ilimi, yi aiki da shi, domin malami shine wanda ya yi aiki da abin da ya sani, sannan aikinsa ya yi daidai da iliminsa. Allah ka ba mu ikon aiki da ilimi domin ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Sani malam, Allah kuma ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, bari mu faro sawun shirin daga gidan rediyon Bello Ɗandago, wato dai uwa maba da mama. Daga cikin abubuwa mafi daɗi da shugaban gidan rediyon jihar Kano ya fi ƙauna a rayuwarsa, bai wuce ya ga shugaba yana barkwanci tsakanin shi da ma'aikatansa ba. Ga wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani da Neji da ci gaban rahoton.
Shugaban gidan rediyon na jihar Kano, Comrade Abubakar Adamu Rano, ya bayyana cewa tsawon kwanaki 360 da ya kwashe a matsayin manajan darakta ya samar da ayyuka ɗaiɗai har kimanin 58. Ya bayyana haka ne yayin da aka gudanar da taron ƙarshen shekara da ya haɗa ma'aikatansa, inda ya bayyana nasarorin da ya samu. Ya ce babban abin da yake sanya shi farin ciki bai wuce ya ga ma'aikatansa cikin walwala, ya shiga cikinsu ana damawa da shi, kama daga ma'aikata na wucin gadi, casual, da kuma waɗanda suke na dindindin, permanent and pensionable. Kazalika ya ce daga cikin ayyukan da ya yi yana jin daɗi idan ya tuna da kawo ƙarshen satar man diesel da ake yi a baya.
Babban farin ciki na ne shine ga ma'aikata suna yin aiki cikin walwala ba tsangwama. Kasancewar gidan rediyo na gwamnati ana samun wasu yanayi da yake ba da tazara tsakanin shugabanci da kuma ma'aikata. Aikin rediyo in dai kana so kai nasararsa komai ƙwalolinka sai ka sauko an yi da kai. Mafi jin daɗi na a aikin nan shine in ganni a cikin ma'aikata, aikace-aikace a cikin shekara guda wanda na yi wanda ban tarar da su ba guda 58 ne galibinsu, duka don ci gaban aiki. Ku shaida ne kun gani, muna gode gwamnatin Kano da gwamna yake ba da diesel na kula da operation duk watan duniya lita 11,000. Da muka yi kinkimu Allah ya kama wannan lokaci aka ce wannan diesel ɗin wani watan ina kaiwa wani wata saboda matakan da muka ɗauka na hana sirarewar man. Wannan a cikin aikin da ne gaba ɗaya ina ɗaya daga cikin wanda nake alfahari da shi. Ko na bar gidan nan, shugaban da zai gaji kujerar da nake kai, wannan abu da muka samu na calibration stick zai taimake shi wajen bashi cikakken sanin record na man da ake kawo masa duk watan duniya da kuma yadda yake sarrafa shi a rabar da shi da sunan aiki.
Kazalika Comrade Abubakar Adamu Rano ya ƙara da cewa abin da ya fi masa rashin daɗi a fannin aiki baya ƙaunar munafunci da cin dunduniya, sannan ya tsani zalunci.
Me na tsana a aiki shine munafunci. Ba na son cin dunduniya a rayuwata. I hate, ba na ƙaunar zalunci. Na tsane shi a rayuwata. Ba na son ga na ƙasa ko na sama kai, sorry, ya cuci na ƙasa. I hate it.
Duka dai a cikin murnar shiga sabuwar shekarar, Taska ta zagaya sashe-sashe na gidan rediyon jihar Kano domin jin irin nasarorin da suka samu musamman a zangon mulkin Comrade Abubakar Adamu Rano. Farawa da ɗakin yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum, inda Maryam Muhammad Yakasai ke a matsayin muƙaddashiyar shugaban sashen labarai, inda ta bayyana mana irin nasarorin da sashen ya samu.
Ya samar mana da computers wanda za mu shiga mu nemo labarai wanda aka sa intanet a cikin kwamfuta ɗin. Sannan kuma a fannin harkokin labaran mu ma an daɗo mana masu yin report. Sannan kuma ya ɗauki ma waɗanda za su je su ɗauko rahoto an baza su kowace ma'aikata, muna yanzu da wakili. Sannan a harkar ma takardu da muke amfani da su, alhamdulillahi, shi ma nan muna da su, ya samar mana.
Haka yake kuma daga ɓangaren yaɗa shirye-shirye na wannan gida, inda muka tattauna da Habibu Liman Kafamai.
Sashen shirye-shirye babu shakka kusan kamar shine ma ya ci gajiyar duka abubuwan da aka yi, domin sashi ne wanda ya ƙunshi da su kansu shirye-shiryen da kuma inda ake yaɗa shirye-shiryen. Kuma yawanci duk abubuwan da aka yi an yi su a shirye-shiryen, sannan kuma an yi su inda ake yaɗa shirye-shiryen, ma'ana studios.
Daga nan kuma Taska ta garzaya sashin yaɗa labarai Na FM, inda muka tattauna da shugabar sashen yaɗa labarai Maryam Tata Muhammad. Ita ma ta bayyana mana irin nasarorin da sashen ya samu zuwan MD Abubakar Adamu Rano.
To alhamdulillah, mu dai ta ɓangaren mu a FM ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya, domin a wannan lokacin duk wanda ya shigo shaida ne, ko daga gyaran muhallin da muke zaune a matsayin guraren ayyukan mu, duk wanda ya gani ya san cewar eh, lallai an yi wani abin a gani kuma a yaba. Sannan ta ɓangaren aiki, misali, da akwai damarmaki wanda aka ba mu kamar daga darajar ma'aikata, waɗanda mu ma Allah ya sa duk muna ciki, daga matsayin da Allah ya kai ka zuwa irin yanda aka daga darajar ka aka kai ka wani matsayi, kamar ni da aka kai ni a matsayin su manajan labarai ta nan Kano FM. Akwai waɗannan damarmaki, sannan kuma ta fuskar samar da kayan aiki, alhamdulillahi.
Comrade Babangida Biyamisu shine shugaban sashen kasuwanci a ɓangaren FM, ya ce hakika an samu nasarori da dama wanda a baya ba su same shi ba.
Lokacin da shi Abubakar Adamu Rano ya zo a matsayin MD, wallahi tallullukan mu wato a ƙasa suke. Wato sai ka samu ingantacciyar tasha ta tsaya da kafarta, abubuwa sun inganta, sannan ma ka samu talla. Lokacin da abubuwa suka tsaya, kamar yadda ya bayani cewa wuta ta tsaya da kafarta, ba matsaloli, an zo ai akwai abin da ke sa a contact review committee wanda ya zo suka gyara gyaran programs, aka naɗa ni a matsayin manaja na kasuwanci. Wato talla bata wuce ƙwaya ɗaya, biyu, uku ba. Amma yanzu da ka gaya min zaka zo, ina kwakulo talluka akalla sama da 30 wanda kullum sai ka kunna ka ji su a Rediyo Kano. Kusan wata 10 ana yin wannan.
Daga ɓangaren mai ruwa da tsaki da sanya idanu don ganin shirye-shiryen sashen yaɗa labarai ya tafi daidai kuwa, Linwari Idris Malikawar Garu.
Na farko, wato yadda ake tafiya da zamani. Manajan darakta Adamu Abubakar ne ya zo ya ƙoƙarin ganin cewar gidan rediyon Kano an ɗora ta akan sahun kafafen yada labarai da ake bibiyar su a harkokin sada zumunta na zamani, wanda duk duniyar da kake ciki yanzu zaka iya sauraron labaran rediyo Kano, zaka iya sauraron taskar rediyo Kano, zaka iya sauraron wasu shirye-shirye na rediyo Kano kamar yadda sauran kafafen yada labarai na duniya suke tafiya. Wannan ba karamar nasara ba ce da manajan darakta ya samu. Na biyu, ya samu nasara ta hanyar baiwa dama mutane su zo su yi ayyukansu. Shi da ya shigo sai nuna gudu yake so ya ja mutane cewa duk wanda zai yi aiki a zo a tafi da shi. Wannan gaskiya ya ƙara wa ma'aikatan rediyon Kano karsashin irin tsarin da aka samu na aiki, cewa shi fa kullum gaba gaba ne kawai a zo a yi aiki. Ko wasu abubuwa da za mu iya cewa abubuwa ne da idan mun kalla za mu ce ya sun zama na sauye-sauye, yadda ake tafiya ba ɗan muwa ba ɗan bora, kawai in za ka yi aiki ka yi aiki, kuma in za ka yi wasu harkokinka da ba na aiki ba ne ka je wani guri ka yi su.
Fatanmu dai Allah ya sa mun shiga sabuwar shekara lafiya. Allah kuma ya ci gaba da bawa MD Comrade Adamu Rano ikon ci gaba da kawo ayyukan da za su kawo ci gaba a gidan rediyon jihar Kano. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To lallai kam Khadija, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gida namu na uwa maba da mama, Rediyo Kano. Shin ko mai sauraro ya san wani ilimi da ya kamata ya tarayya da shi matsawar yana da buƙatar ko bayan babu shi a doron duniya al'umma su yi ta ɗoki da mararinsa? Idan baka sani ba, ga wakiliyar Taska Hafsat Isa ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan ilimi ne na Alƙur'ani mai girma, zancen Allah, wanda ya fi komai daɗin ji da daɗin sauraro. Kasantuwar hidimta wa Alƙur'ani da marigayi Gwani Yusuf Rabi'u, wanda aka yi wa laƙabi da Ɗan Tinki, ya yi, ta sa har yanzu sautin muryarsa ba ta gushe a kunnuwan al'umma ba.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Duk da kasantuwarsa ya koma ga mahalicinsa tun shekaru 51 da suka gabata, ranar 21 ga watan 12, hijira 1973, Gwani Yusuf Rabi'u Ɗan Tinki, wanda ya kasance ƙane ga marigayi Kalifan Tijjaniya Sheikh Ishaq Rabi'u. Cikin ikon Allah da baiwarsa ga mahaddata littafinsa mai tsarki, har ila yau ana amfanuwa da karatunsa. Ya rasu ya bar mace ɗaya da 'ya'ya guda huɗu, maza uku, mace ɗaya. Mujtaba Yusuf Rabi'u, wanda ake yi wa laƙabi da Alhaji Ɗan Baba, da Musbahu Yusuf Rabi'u, da Rabi'u Yusuf Rabi'u, sai kuma Nafisa Yusuf Rabi'u. Taska ta yi tattaki har gidan iyalansa, inda muka tattauna da ɗaya daga cikinsu.
Hakika mahaifinmu ya rasu ya ba mu mu huɗu, da ni da ƙannena guda biyu maza da mace ɗaya. Kuma ni abin da na gani ganin ido na yadda suke yin zumunci da 'yan uwansa. Hakika akwai zumunci kamar ya wucewa da ƙani, ya zama kamar abokai, domin wannan za ga ya tuka.
Mota yau, wannan gobe ya tuka mota, kuma ofis ɗinsu ɗaya, tare suke aikace aikacen su.
Taska ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma akan haddace Alƙur'ani.
Gaskiya makaranta Ƙur'ani su suka rabauta da babban rabo duniya da lahira, saboda a duniya na yanzu in muka ɗauka, in ba Alƙur'anin ko karanta Alƙur'anin ba, me za ka yi wanda zai kai ka ga tudun tsira a rayuwar nan da muke ciki? Intanet da social media ba shine namu ba. Mu riƙe Ƙur'ani fiye da yadda muke riƙe wayan mu a rana. 24 hours ɗinmu muna ba da shi ga waya, to mu ba da shi ga Alƙur'ani, za mu ga sauyi a rayuwarmu da sauƙi a wannan rayuwar da ta yi tsanani, insha Allah.
Makarantun islamiyu ko makarantun da suke koyar da karatu da Qur'ani, zaka ga mata sun fi rinjaye sama da maza a matasan ma. So wannan ƙalubale ne. Nan nake cewa duk macen da take da hadda Qur'ani, ni ina bai bata shawarar ko bata samu mai hadda Qur'ani ba, to ta nemi wanda yake yana kusa da ita, saboda akwai ƙalubale ƙwarai da gaske, domin Qur'ani, ma'abocin Qur'ani sai ma'abocin Qur'ani gaskiya.
Fatan Taska a nan dai shine al'umma su rungumi Alƙur'ani, tun da dai waraka ne. Ko bayan ba rayuwar mutum zai zama abin tunawa a gare shi har tsawon wani zamani. Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To lallai kam Hafsatu. Wa'azi dai da karatun Alƙur'ani, dama dai su ne ilimin da ke magance mutuwa mut a doron wannan duniya. Allah ka sa mu ci gaba da amfana da darajar Alƙur'ani. To madalla. Idan shirin ya leƙa babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta a Shawuci kuwa, kotun ce aka ce yanzu haka dai ta sanya ranar 29 ga wannan wata da muke ciki domin dai fara sauraron wata shari'ar cin zarafi da ake zargin Malam Lawan Shu'aibu Triumph. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Can daga babbar kotun shari'ar Islamar da ke zamanta a Shahuci a Alhamis ɗin nan ce, kotun bisa jagorancin Malam Abdu Abdullahi Waiya ta fara sauraron ƙorafin da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ya shigar gabanta, yana zargin wani malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano da cin zarafin malaminsa. Tun da fari dai, lauyan Sheikh Ibrahim Isa Makwararin, Barista AT Shehu ne ya bayyana wa kotun cewa wanda suke karar mai suna Malam Lawan Sha'ibu Triumph, cikin wani karatu da ya gudanar a watan Satumbar da ya gabata ake zargin ya ci zarafin Sheikh Malam Nasir Muhammad Kabara ta hanyar furta wasu kalamai. Sai dai kuma a nasu ɓangaren, lauyan kariya da ke tsayawa Malam Lawan Sha'ibu Triumph ɗin, Barista Kamaluddin, ya roƙi kotun kan ta basu wata ranar domin dai wanda suke tsayawa ya yi tafiya baya gari. Bayan kammala sauraron ɓangarorin shari'ar ce kuma sai mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 29 ga wannan wata da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar, dogaro da sashe na 268 ƙaramin kashi na 1 na kundin manyan laifukan jihar Kano da aka gyara a shekara ta 2019. Jim kaɗan kuma bayan fitowa daga zaman kotun, sai mai ƙarar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ya bayyana wa Taska dalilinsa na shigar da ƙorafin gaban kotun.
Inda muka yi ƙarar Malam Lawan Sha'ibu Triumph bisa kalaman cin zarafi da ya yi a watan Septemba a masallacin Juma'a na Triumph da ke Fage, inda ya ayyana cewa sakamakon wani bayani da Malam Nasir Kabara ya yi, to wannan jawabi da Malam ya yi ya fitar da shi daga da'irar Musulunci.
Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To an gaida na Uran. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ina kake ne da ya ba maka ka dace.
Iyalan marigayi Alhaji Usman Galadiman Batayya
da na marigayi Sarkin Batayya Muhammad Bashir Safiyan
na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yan
Ango Prince Hamza Usman Batayya da kuma amaryarsa Princess Zainab Bashir Batayya.
Wanda za a yi a ranar Asabar 4 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A masallacin Juma'a na Uhud da ke Na'ibawa. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin.
صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
A madadin mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru, Autan Bawo, sarki na 19, Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya da ke masarautar Rano na gayyatar al'ummar musulmi zuwa zikirin Juma'a da ta saba yi duk shekara. Karo na biyar, za dai a gudanar da wannan gagarumin zikiri a ranar Juma'a 3 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin Misalin ƙarfe 4:30 na yamma a fadar mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru, Autan Bawo, sarki na 19. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Muhammadu Miftahul Futuhati Sayyidi.
Tubar kamar dawowa. Yanzu haka dai shugabar nan ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, da 'ya'yan ƙungiyarta sun bayyana abin da ya fi burge su a shekarar da muka yi ban kwana da ita. Da yabo Umar Mai Rano kuma shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugabar Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, ta fara ne da godiya ga Allah akan nasarorin da ta samu, sannan ta faɗi abin da ya fi burge ta a shekarar da muka yi bankwana da ita, ciki har da yadda ta zama silar ƙulla 'yan uwantaka da zumunci tsakanin 'ya'yan ƙungiyoyinta na sassa daban-daban da ke arewacin ƙasar nan ba tare da la'akari da bambancin addini ko al'ada ba. Sannan danƙon zumuncin ya ƙara ƙulluwa tsakanin ma'auratan ƙungiyoyinta saboda damar taimakawa juna da suka samu.
Yanzu za ka ga yadda muke ma'amala da 'yan Benue, 'yan Yola, 'yan Gombe, 'yan Adamawa, 'yan Plateau, duk an zama 'yan uwa. Wannan harka da muke yi tare da yake alƙibla guda ɗaya muka ajiye na inganta rayuwar manoma da kuma inganta rayuwar masu ƙaramin ƙarfi, kuma kowa ya ƙudiri niyyar fitowa ya yi aikin lada ya taimaka wa na ƙasa da shi. Sai muka ga ashe ba mu da matsala tsakaninmu. Wannan abun ya faranta min rai sosai, kuma na ƙara ma Allah godiya cewa wannan ƙungiyar ita ce sila na kawo al'umma tare daga ɓangarori daban-daban suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Habiba Musa Gargai da Aminu Ibrahim Jamfalan da kuma Binta Alkasim Gunka 'yan ƙungiyoyin Wofan ne daga jihohin Kano da Kaduna da Jigawa, kuma sun ce ilimin noman zamani da injinan sana'o'i da Wofan ta ba su kyauta sun fi burge su a shekarar da ta gabata.
Na sami ilimin yadda zan yi harkar noma a zamanance, sannan kuma na samu ilimin yadda zan yi gudanar da harkar kasuwanci na na sarrafe-sarrafe.
Noma ne da za mu yi noman, mun sami ilimi sosai, mun ƙaru, wanda kuma mun ga canji yadda muka yi harvesting, wato muka cire amfanin gonan, mun ga amfanin wannan ilimin da aka bamu domin mun bi mun gani.
Akwai injina sosai da na niƙan masara da na niƙan shinkafa da na tsince tsakuwa har da na gasa ɓuntin shi na shinkafar ma ya koma na gawayi.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida malam. Daga rahoton na Wofan ɗin kuma, masu sauraro, bari mu saurari wakiliyar saƙonni, wato dai Sadiya Gamba Suleiman, da jerin saƙonnin ku masu sauraro da kuke rubuto mana.
Bari mu fara da saƙon Suwaiba Dakata, inda ta ce, "Salam, Allah ya ƙara muku lafiya." Saƙonmu na gaba cewa yake, "Salam, ina muku fatan alheri ma'aikatan gidan rediyon Kano, uwa maba da mama gaba ɗayanku." Saƙo daga Yusha'u Yarima Tudun Wada. Wannan saƙon ya fito daga Tijjani A Falke, inda yake cewa, "Gaba dai gaba dai Taskar Labarai, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa." Shi kuwa saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya cewa yayi, "Salam, Allah sarki talakan Najeriya, Allah ya kawo mana ɗauki tunda dai tallafin mai ya tafi kenan." Sai wannan saƙon inda shi kuma yake cewa, "Taskar Labarai, ina miƙo fatan alheri a gare ku a koda yaushe." Saƙo daga Baballa Tanas Minjibir.
Wannan saƙon cewa yake, Allah ga mu gare ka, shugabannin Nijar da Najeriya, kar ku jawo abun kunya. Sako daga Abdulkarim Gunduwawa.
Har kullum dai namba turo mana saƙonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gamba Suleiman a Taskar Labarai.
To an gaida Halima, masu sauraro kuma Allah ya bar zumunci. Kafin kuma mu karkare shirin naman taska a ɓangaren mu na neman taimako, ga takardar wata baiwar Allah, wacce ta shigo ɗakin namu na taska domin neman taimakon ku bayin Allah game da yaranta da zai tafi makarantar kwana ta science da ke garin Dawakin Tofa. Ta ce kuma dukkanin al'amura sun kammala, illa dai wato kuɗin da za a biya domin fara wancan karatu ne ya gagara. A don haka ne take neman taimakon ku bayin Allah, na fatan za a gaza mata. Haka zalika ga wasu bayin Allah su ma da suke neman agajin naku bayin Allah.
Sunana Khadija daga Kebbi. Ina neman taimako ne, yayana ne a asibiti an mishi aiki, to kuɗin aiki ne ba ma da sauran 160,000 ne. A can Kebbi ne abun ya faru, amma yanzu muna nan asibitin Kano.
Sunana Salamatu Abdullahi daga Yobe nake, Guru kenan. Abin da yake tafe da ni shine asali ma bashin da ake bi na.
Yasa na baro gida, asali na fito ne Allah ya taimake ni sa mai taimaka min in biya bashin aka takura min akai, in ɗan nemi abin da zan bai mahaifiyata da yarana da suke hannuna da kuma 'ya'yan 'yar uwata da ta rasu ta bar mu.
Abin da yake tafe da ni ɗakin taska, ana fama da matsaloli kamar haka. Na farko, akwai maganin kaban ciki da na samu na Hausa, zan saya 7,000. Na biyu, rashin abin rufa. Na nemi bargo, sun ce mani za ya kai 20,000 mai kyau. Kuma inda nake iska yana shiga, ba ƙofa ba taga, sanyi na damuna. Ina neman taimakon ya uwa musulmi, duk wanda Allah ya fore mashi wannan matsaloli na guda biyun nan, taimake ni kamar yadda Allah ya ce in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Allah ya ba da ikon taimaka. Wassalamu alaikum.
To da fatan dai za a gaza musu, na Allah dai har kullum aka ce ba yawa, ba kuma ya kaɗan. Allah ya samu dace. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikawar Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Kusan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.